Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa ƙasar Birtaniya ta katse hanzarin Kanu da cewa ba za ta iya ceto shi daga kurkuku ba. Har yau kuma ƙungiyar ACF ta ce gwamnoni ba sa ɗaukar matakan da suka dace na magance matsalar rashin ayyukan yi yadda ya kamata. Haka kuma mutane 9 'yan gida ɗaya sun mutu biyo bayan cin abinci mai guba a Zamfara. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, gidauniyar Zuma ta yi Allah wadai da hukuncin zaman gidan kaso da aka yanke wa tsohon shugaba Zuma cikin fushi. Sai kuma a fagen ta maula inda za ku ji cewa Man U ta amince da yarjejeniyar kwantiragin Sancho. To kanin labaran kenan, yau sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Muradin shugaban ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB na cewa ƙasar Birtaniya za ta sanya baki domin a sake shi ba zai samu ba. Kanu, wadda ke da fasfo ɗin Najeriya da Birtaniya dai, a yanzu haka yana hannun hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS a birnin Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa an cafke shi ne ranar Asabar a ƙasar Kenya, aka kuma dawo da shi gida Najeriya domin girbar abin da ya shuka game da hukumar da ake yi masa ta zargin cin amanar ƙasa. A shekarar 2017 ne dai aka bayar da belin shi a bisa uzurin rashin lafiya, amma ya karya dukkanin ka'idojin da aka gindaya kafin bayar da belin nashi. Sannan daga bisani ya gudu ya bar ƙasar, sannan ya ci gaba da hura wutar rikici ta hanyar ziga mabiyansa akan hukumomin Najeriya. Cikin wani rahoto na tallafi da ƙasar Birtaniya ke baiwa 'yan ƙasarta da ke ƙetare, wadda ake wallafawa a shafin yanar gizo na ƙasa, hukumomin Birtaniya sun ce ba za su iya fitar da shi daga fursuna ba, sannan babu wata kulawa ta musamman da za su iya bashi domin ɗan Birtaniya ne. Hukumomin ƙasar Birtaniya sun ƙara da cewa akwai iyakar wadda za su iya takawa game da batun 'ya'yan ƙasar da aka tsare a ƙasashen ƙetare. Shugaban kamfanin man fetur na NNPC a Najeriya, Mele Kyari, ya ce ya dace a dinga sayar da litar mai guda akan sama da naira 280 saboda wahalar da ake yi wajen sarrafa shi da kuma samar da shi ga jama'a. Kyari, wanda ya ce yanzu haka gwamnatin ƙasar na tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago dangane da farashin man da kuma yadda ya dace a sayarwa jama'a, ya ce gwamnati na sanya kuɗaɗe sosai wajen ganin jama'ar ƙasar sun samu man cikin farashi mai sauƙi. Shugaban kamfanin NNPC ya ce babu wata ƙasa a duniya da take sayar da man diesel da man motoci da injina ke amfani da shi fiye da farashin man fetur kamar yadda ake yi yanzu a Najeriya, inda ake sayar da lita guda na diesel ɗin akan naira 280, yayin da kuma ake sayar da fetur akan naira 162. Kyari ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su umarnin ɗaukar matakan da suka dace na tabbatar da cewa ba a ƙara farashin mai da zai gagari talakawa ba, musamman a wannan lokaci. Jami'in ya ce wannan umarni ya nuna cewar za su dinga amfani da wasu kuɗaɗen da ya dace a yi wa jama'a aiki da su wajen sanya tallafin da gwamnati ke zubawa domin daidaita farashin man. Shugaban kamfanin dai ya ce babu wata alama na ƙara farashin man a watan Yuli mai kamawa. Ya yi zargin cewa fasa kwabrin man da ake yi zuwa ƙasashen makota na daga cikin dalilin da ke nuna yawan man da ake amfani da shi a cikin gida. A ranar Laraba, ƙungiyar da ke kare muradan Arewa wato Arewa Consultative Forum wato ACF a taƙaice ta yi wa gwamnonin jihohin yankin Arewa su 19 wankin babban bargo a kan karuwar rashin aikin yi a tsakanin matasa. Ƙungiyar ta alakanta matsalar ta rashin aikin yi da batun aikata miyagun ayyuka da ake yawan samu a yankin, abin da ta misalta a matsayin wata babbar barazana ce da ke tunkarar al'umma. ACF ta koka da cewa gwamnonin Arewa ba sa magance matsalar ta rashin aikin yi duk da irin kiraye-kiraye da ake gare su na samun matasa ayyukan yi. Yayin da yake jawabi a wajen taron su karo na biyu a Kaduna, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Shehu Malami ya koka da batun ta'azzarar rashin tsaro da kuma masu buƙatar ɓallewa da kiraye-kirayen ɓallewa daga ƙasar nan. Malami ya yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakan gaggawa na magance matsalar rashin aikin yi ba, to yawan matasa da ake da shi zai ci gaba da kasancewa wata babbar barazana ce da komai ma ka iya faruwa a koda yaushe. Shugaban kwamitin amintattun har wa yau ya sake koka da matsalar tattalin arziki ga sannan ke fama da ita, abin da ya ce ya fi ta'azzara a yankin Arewa saboda rashin ɗaukar matakan da suka dace daga ɓangaren gwamnatocin.
A ranar Laraba, sanatoci uku daga jam'iyyar PDP sun sauya sheka zuwa APC mai mulki. Sanatocin da suka sauya shekar sun haɗa da Sahabi Ya'u mai wakiltar tsakiyar jihar Zamfara, Lawal Anka na yammacin jihar Zamfara da kuma Peter Nwoboshi mai wakiltar arewacin jihar Delta. Cikin wasiƙu guda uku mabambanta da suka aiki wa shugaban majalisar Dattawa Ahmad Lawan kuma karanto a farkon zaman majalisar, sanatocin sun koka kan baraka cikin jam'iyyar, gazawar shugabanci da kuma mulkin kama karya da ake yi a PDP ya sanya suka fice daga cikinta. Shugaban majalisar, wanda hayaniyar sanatocin jam'iyyar PDP ya dakatar da shi yana cikin karanto wasiƙun, ya faɗi cikin zolaya cewa har yanzu aka fara koma jam'iyyar su ta APC. Al'ummar ƙauyen Jangeme da ke ƙaramar hukumar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sun kasance cikin alhini da baƙin ciki biyo bayan mutuwar wasu mutane tara 'yan gida ɗaya sakamakon abinci mai guba da suka ci. Wani kawu ga marigayin mai suna Abdullahi Bello ya shaida manema labarai cewa yaran sun mutu ne bayan wata 'yar uwarsu da ta kawo ziyara gidansu ta girka musu tuwon dawa sun ci. Ya bayyana cewa ta ɗebi dawar ne daga cikin rumbu na gargajiya sannan aka kai wajen niƙa. Kana ya ce hatta ɓeran Masar ɗin da ake kiyatawa a gidan ya mutu bayan ya ci garin dawar tun ma kafin a yi wa yaran tuwon da shi. Ya ƙara da cewa babu wanda ya ankara da cewa akwai guba ne a cikin garin dawar ko da ɓeran Masar ɗin ya mutu. Kuma 'yan sa'o'i kaɗan bayan cin tuwon da aka tuƙa ne ɗaya daga cikin yaron ya ce gagarin ku. Ya ce sauran yaran da suka haɗa da ƙanwashi wacce ta tuƙa tuwon sun rasu ne a wani asibiti da ke Gusau. To a ɓangaren labarin ƙetare, babbar kotun Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin ɗaurin wata 15 kan tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. Hakan na faruwa ne bayan kotun tsarin mulki ta kama shi da laifin raina ta bayan ya yaƙi gurfana a gaban kwamitin da ke bincikensa kan cin hanci lokacin da yake shugaban ƙasa. Shugabancin Mr. Zuma, wanda ya zo ƙarshe a shekarar 2018, ya sha fuskantar zarge-zargen cin hanci. An sha zargin 'yan kasuwa da haɗa baki da 'yan siyasa wajen juya akalar harkokin gwamnati. Kwamitin binciken, wanda mai shari'a Raymond Zondo yake jagoranta, ya yi kira ga kotun tsarin mulkin ta tsoma baki. Ya bai wa Zuma kwanaki 5 ya miƙa kan ga hukumar 'yan sanda. A wata sanarwa da gidauniyar Jacob Zuma ta fitar a ranar Laraba ta bayyana cewa lauyoyin Zuma za su ba shi shawara kan matakin da yake da shi nan gaba. Tsohon shugaban ƙasar ya gurfana a gaban kwamitin sau ɗaya kacal, amma daga nan bai sake zuwa gaban kwamitin ba. To sai kuma idan muka da ɓangaren labarin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da farashin ɗan wasan gaba na Borussia Dortmund Jadon Sancho. Ɗan wasan ƙungiyar ta jima tana maitar saye, amma aka gaza cimma jituwa tsakaninta da ƙungiyarsa a bara. Manchester United mai doka gasar Premier ta amince da biyan euro miliyan 85 matsayin farashin ɗan wasan mai shekaru 21 da ya bar Manchester City a shekarar 2017, duk da cewa ba a kai ga cimma jituwa kan sharaɗin ɗan wasan na Ingila na raɗin kai da zai kai ga gwaje-gwajen lafiya gabanin karkare kammala sauya sheka ba. Tuni ɓangarorin biyu suka wallafa cinikin Sancho. Manajan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya yi maraba da matakin sayan Sancho, wanda zai taimaka wajen bunƙasa tawagar wadda ta iya kai labari wajen karkare gasar Premier a matsayin ta biyu a teburi, duk da cewa ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe na Europa hannun Villarreal. Solskjaer dai na son bunƙasa gaba da kuma tsakiyar United gabanin kaka mai zuwa don magance matsalar da ƙungiyar ke fuskanta. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran na yau. A madadin kwa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran na yau, Suleiman Hassan, ni kuma da na karanto, Nasiba Adam Idris, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar 20 TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.